بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, hijira 1444, ya zama 13 ga watan 4, 2023, a wannan masallacin Juma'a na takwas a nan unguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa. Allah ya masa rahama. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya sa sun huta. Sauran shugabanninmu muna roƙon Allah ya musu jagora, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a matakai daban-daban. Shugabanmu na jiha da ya turo mu muke wakilci a madadinsa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran shugabanni duka, muna roƙon Allah ya taimake su. Sauran iyayenmu da 'yan uwa da ake zuwa a taro a nan don sauraron wannan karatu, muna roƙon Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Duk wata damuwa Allah ya yaye mana, fitintinu Allah ya raba mu da su, majinyata Allah ka yaye musu jinya. Najeriya Allah ya ƙara mata aminci, matsatsin rayuwa Allah ya warware mana. Allah ka sa mu yi sallah cikin lafiya da aminci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Muna tsakiyan wata aya sai lokaci yayi jiya, ma'ana muna cikin Suratu Zukhruf, kuma muna kan aya ta 71 kenan ko itan ne muke. Yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwab. Za mu dora daga wannan aya din sai mu ci gaba zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Na'am. A jiya ana bayani akan yan aljanna, Allah ya mana baiwan shiga aljanna. Bayan Allah ya ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Da Allah ya ce yan aljanna ku shiga aljanna ku da matanku ana girmama ku. Ma'ana ku shiga wannan aljanna shine ranan shiga, shine ranan jin daɗi, shine ƙarshen damuwa. Idan sun shiga aljanna ba za su yi ayyuka ba, musu za a yi. Yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwab. Ana kewayawa a kansu masu musu hidima bi sihafin da wasu kwanuka min zahabin na zinariya kenan, wa akwabin min zahabin da kuma kofuna na zinariya. Jiya mun yi maganan cewa ayoyin sun zo da siyaki, akwai wanda ya zo mabniyun lil majhul, akwai kuma wanda ya zo kawai da fi'ilin mudari'. Aga yutafu alaihim ana kewaya a kansu mabniyun ne lil majhuli, ma'ana Allah ya sanya wasu masu hidima suna kewayawa a kansu. Malamai suka ce su ne dai wildanu watan fura da nono ne mai sanyi kindirmo na gaske. Dan agaji na wala sai da ya girgiza kai, watan Allahu akbar. Kun gane ko? An je wa'azin dare, kafin abin yan agaji masu yarin sai aka kawo dan wake, wani dan wake mai daɗin gaske. Dan agaji da ya yi loma sai ya ce Allahu akbar. Ka ce me ya faru? Ya ce wala trailer da ta yi hatsari a Government House ɗin nan ya tuna shekaru da yawa fa, ma ga bai tuna ba sai da ya ci dan wake. Ga ba komi. To duk wayannan ba abin da dan adam ke sha'awa ba ne. To sai ka ce na buɗe tara ba zan buɗe na 10 ba, sai kun yi kokuwa da shi. Kuma koda na 10 nan dambun zogale ne a ciki. Me yasa? Saboda dan adam yana da sha'awan ya ga abin da bai gani ba. To sai Allah ya katse wannan yake wa fiha ma tashtahihil anfusu, duk abin da rai yake sha'awa akwai. Wannan yake nuna ashe sha'awar mu ba iri ɗaɗɗe ba ne, ko ba haka ba jama'a? Yanzu ina jin wata tsohuwa tana cewa babu abin da tafi birge ta fi ba ta sha'awa irin dankalin Hausa. Ka gani kuma ba abin da baya birge ni irin sa. Kaga daga nan mun saba da ita. Ita dankalin Hausa yana birge ta, ni kuma da nake magana nan baya birge ni. Dan ni gwanda mun nama akan mun dankalin Hausa. Ra'ayina ne, ni kowa da ra'ayinsa ai. Kowa da irin ra'ayinsa, ni ra'ayina ne wallahi gwanda mun nama ni akan mun dankalin Hausa. An gane ko? To yanzu wani zaka ji abinci kaza ya fi so, abinci kaza ya fi so, abinci kaza ya fi so. Yanzu wani kana taba shi in ya samu shinkafa da wake an gama. Wani kuma sai ya ce taliya, kaga yana layin mata da yara kenan. Wani saurayin kuma bayi da aiki banda indomi. Wani ya ce maka shayi, wani ya ce shi kuma ya samu tuwon miyar kuka lafiyayya. Kowa da abincin da ne ya fi shawa. Ashe ba mu zama iri ɗaya ba kenan. To a aljanna ma haka ne, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, duk abun da ranka yayi sha'awa a gidan aljanna wallahi akwai shi. Abu na biyu, wa talazzul a'yun, da kuma abun da zai sa idan da ni su ji daɗi. Sai Allah ya ce al-a'yun. A Qur'ani yana kawo siyaqi, in an ce ainu ido ne guda, uyun jam'i ne na ido, sannan a'ayun shi ma me jam'i ne na ido a larabci kenan. Amma Qur'ani in yazo sai ya bambanta. An gane ku? Duk inda kake karanta Alqur'ani in ka ga a'ayunu to ido na kallo ne. An gane? Wa talazzul a'ayun, ido na kallo ya ji daɗi. Amma in ka ga uyun shi ma idanuwa ne, amma in a Qur'ani ne to idon ruwa ne. An gane ko? Qur'ani ya bambanta. Tajri bi a'ayunina, kaga uyun kenan. Amma idan na idanu kenan. Amma wa fajjarna al-arda uyunan, kaga wannan idanuwar ruwa kenan. Shi Qur'ani ya bambanta, idon ruwa daban a cikin Qur'ani, ido na ido daban, amma kuma duk a jam'in su a larabci duk wanda kai amfani da shi yayi. Wa talazzul a'yun, ido yana jin daɗi. Jiya na faɗa ai ido yana jin daɗi ne, zuciya tana sha'awa ne da abin da ido ya gane mata. Da annabi ya ce kutiba libna adam nasibuhu min zina la muhala, ce dan adam kowa yana da rabonsa na zina ba makawa sai yayi. Sai ya ce idon zinan ido kallo. Idan mutum ya kalli mace bai na hankalin sai tashi. Ya ce zinan hannu tabawa, zinan baki kaza, zinan kafa takawa, zinan farji shine daga nan ko a gyaru ko a halaka. Kaga kenan ashe ido shi yake fara ganin abu. Yanzu mu ce zo yana kallon TV, yana kallon abin da ke birge shi, sai ya ji ransa na daɗi ko.
Idan ka kama Saudiya ana tarawihi, sai ka ga kaman ka fasa tibin ka zo ka jona sahu. Da idonka bai gani ba, da wannan ƙarfin sha'awan bai same ka haka ba. Ina fata an gane. Shi yasa wani cikin magabata, matarsa kyakkyawa ne ƙure kyau, ta ɗebo ruwan zafi sai ya kware mata a fiska, fiska ta yi dameji. Ka san kuma ƙunan wuta bai cika dawo da kyau ba. Da ya ganta haka, ya san irin son da take mata da son da yake mata. Da ya fita ya dawo da yaro da sanda, ce me ya faru? Ya ce kawai yana tafiya sai ya ga baya kallon hanya. A kai shi wajen mai magani, kana kallo? Ya ce ba abin da yake kallo. Matan nan bata rasu ba sai bayan shekara 40. Ran da aka kai ta makabarta aka binne ta, za a dawo sai a gan shi yana tafiya. Ɗan jagora ya zo zai kama sanda, ya ce a riƙe sanda kawai tafi. Ya aka yi kake tafiya? Ya ce ai na yi haka ne saboda iyalina za ta shiga damuwa, yadda take da kyau ɗinnan na ganta ta koma wannan, za ta shiga damuwa. Sai na ce mata na makance ba na kallo, kuma wallahi ina kallonta don ta samu sauƙi. Tun da yau ta rasu, to kowa ya sani duk abin da mutum da kai mai harara na da mai gulma na duk ina kallon ku dama. Ka ji namijin duniya kenan. Ka gane, ashe abin sha'awar rai ido ne ke janyo shi. Idan da aljanna ba ido, kaga da an samu damuwa kenan ko. Wa antum fiha khaliduna, kuma ku za ku dawwama a ciki. Ma'ana duk jin daɗi in an ce maka za a fita bai zama jin daɗi ba. Inda da za a ce yau ka koma kana gidan gwamnati kana zaune sai abin da ka ga dama haya, ka tuna ranar da za a ce fita, ba sai ka je ras ba. To duk girman hotel, jin daɗin hotel, ka yi baccinka, in ka farka ka tuna sauran awa ka za ka fita, ai jin daɗi daga nan ya kare. To sai Allah ya ce wa antum fiha khalidun, za ku dawwama. Idan aka gama hisabi, aka gama yan wuta da yan aljanna, aka gama komi, aka zo aka yi ceto, to sai Allah ya sa mala'ika ya kamo mutuwa ya ajiye ta bakin wuta da aljanna. Sai ya ce ya ahalal janna, sai su leko. Sai ce ya ahalan nar, sai su leko. Ya ce kun san wannan? Su ce mun santa, don kowa sai da ya gamu da ita. Sai a yanka mutuwa, mutuwa za ta mutu ranan. Idan mala'ika ya kashe mutuwa, sai ya sake cewa ya ahalal janna kuludun bila maut, ya ahalan nar kuludun bila maut. Ya ku ‘yan aljanna dawwama ba mutuwa, ya ku ‘yan wuta dawwama ba mutuwa. An gama, an yi kankat kenan. Don haka Allah ya sa lokacin da za a yanka ta mu leƙo mu ganta ta aljanna. Ni in zan samu dama ma ba zan leƙo in ganta ba. Na shiga aljannan, me akes ina da mutuwa kuma? La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum azabal jahim. Ina ruwana da ita? Ko ba haka ba jama'a? Sai ka ci gaba da watayawanka ko ba shikenan yafi ma ba. Allah ya samu aljanna ta rahamarsa.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
To duk daɗi, kamar yadda muka faɗa, ƙarewansa shine damuwa. Allah ya ce wa tilkal janna, waccar aljanna. Me yasa aka ce waccar aljanna? Wasu malamai sun ce an yi ishara ne da nisa, amma ana nufin wannan aljanna. Mun gane ko? Wasu malamai suka ce ana nufin wannan saboda ana iya amfani da ismul ishara na makanun ba'id, amma ana nufin makanun qarib. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Suka ce in dai alqur'ani, ana nufin ai wannan alqur'ani. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ai tilkan tabbas aljanna lokacin tana da nisa. Me ya tabbatar da wannan? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sinfani min ahli nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqtil ma'il. Sai ya ce la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ƙanshin aljanna ana jinsa daga tafiyan shekara kaza da kaza, ma'ana daga tafiyan shekara 1000. Kaga akwai nisa kenan. Tafiyan shekara 1000 jama'a, ko kunkuru ne yayi shekara 1000 yana tafiya jama'a, bai yi nisa ba? Ko jinjiri mai rarrafe yayi shekara 1000 yana rarrafe, kana jin mota kafin ta iso wannan wajen ba za ta jima ba? Shekara 1000 wasa ne?
To kaga aljanna ashe tana can nesa, nan wajen hisabi ne an gama rigima sai a tafi gidan aljanna. Wani zai ce, to ina kuɗin mota, wa zai kai ni? Habba malam, nan ne ake rigiman kuɗin mota. Nan malam da daɗi da wuya duk yana mantar da kai halin da kake ciki. Ka gane ko? Yanzu in wuya ya tashi, ba lokacin da zaka isa gidan kuma ka sani ne? In abin daɗi ma ya faru ba haka ba, to balle gidan aljanna. An gane ko? To shine wa tilkal jannatu, waccar aljanna allati uristumuha, wacce aka gadar muku da ita. Allah ya kira ta da cewa an gadar muku. Me ma'anan an gadar muku? Ita aljanna malamai sun yi magana, shin ma'ana an gadar muku ɗin nan me ake nufi? An ce gado ana fassara shi da cewa a baka abu. Ana fassara gado da ka samu abu baka yi wahala ba. Yanzu yau kana talaka, ya gane ku, babanka ya rasu, yanzu a rana ɗaya za ka iya komawa miloniya. Kaga ka samu ba tare da ka sha wahala ba kenan. Ma'ana ana yin gado bi sababin, ana yin gado bi nasabin kenan. Ma'ana za ka iya samun abu da sabab, za ka iya samun abu da nasab. Yanzu wanda ya samu babansa ya rasu ya samu, kaga ya samu ne da nasabu. Wanda kuma wani dalili kawai ya samu abu, shi kuma ya samu ne mai da sababu. To duk ana ce masa gado. To sai malamai suka yi ta maganganu a nan. Farko dai Annabi Ibrahim ai yayi addu'a, yace waj'alni min warasati jannatin na'im. Allah ka sanya ni cikin masu gadon aljanna ta ni'ima. Annabi Ibrahim ya ce shi ma Allah ya sa yayi gado. Mun gane ko? To Annabi Ibrahim ya ce Allah ya sa yayi gadon aljanna saboda aljanna gidan ni'ima ne. To a can kuma Allah ya ce wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malu. To sai wasu malamai suka ce ashe dalilin aiki aka ba wa mutane aljanna shine al-i'ta kenan. An ɗauka an ba su saboda an faɗi illan wa nudu, ‘yan aljanna sai su ji kira. Suwa za su kira su? Mala'iku. An tilkumul janna, waccar aljannan da kuke gani tana yalƙi, tana sheƙi, tana ƙanshi, tana daɗi. Uristumuha, Allah ya ce an gadar muku bima kuntum ta'maluna, amma saboda kun yi sallah, saboda kun yi azumi, saboda kun yi haji, saboda kun yi zakka, kun karantar da yayanku, kun kyautata mu'amala, kun sha wahalan neman abinci, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza na lada. Uristumuha bima kuntum ta'malu. An gane ko? Sai wasu malamai suka ce a'a, ai idan ka ji gado na aslu shine abun babanka ko na ɗanka ko na matarka. Ko yanzu akwai rintsin da za a yi miji bai gaji mata ba? Akwai rintsin da za a yi ɗa bai gaji ubansa ba? Akwai rintsin da za a yi baba bai gaji ɗa ba? Wayannan akwai rintsin da za a yi ba su yi gado ba jama'a? Komin ba hajabu ba, kowaye ne su kan suna nan daram. To idan haka ne, waɗanda suka ɗauki wannan fassara na cewa kenan ana nufin jama'a da aljannan nan waye ne a cikinta? Eh, wa ya muskun anta wa zawjuka aljanna. Annabi Adam yana ina jama'a? Mamar mu tana ina? Yanzu aljanna gidan babanmu ne ko kuma gidan babanmu ne? Amma ya fita. Wa ya fitar da shi? Mugun nan Iblis. Kuma ya fitar da shi ta hanyar nasiha. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse ya ce wallahi nasiha yake. To kai ba kowane mai nasiha ne ake yadda da shi ba kaji. Shedan ma da nasiha ya fitar da Annabi Adam. Haka ba kowane wa'azi ake ɗauka ba kenan. To da Annabi Adam ya fita daga gidan aljannan nan ya tuba, Allah ya lakwanta masa kalmomin tuba, ya tuba, Allah ya karɓi tuban. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Amma Allah ya yi kashedi, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Za ku sauko duniya, ‘ya'yanka wanda ya bi shiriya na ba tsoro ba bakin ciki, ma'ana zai dawo gidan babansa, dan aljannan gidan baban ne zai dawo ya yi gado. Ina fata mun gane. To shi sa sai wasu malamai suka ce kenan ana nufin wa tilkal jannatu allati uristumuha, saboda asali daman ta babanku ne, abun babanka kuma kana da gado a kayi. Waye ba za su yi gado ba? Waɗanda suka kafirce, waɗanda suka yi butulci. Ko a nan in babanka ya haife ka ka zama kafiri, ba gado tsakaninka da shi. In shi ya zama kafiri, ba gado tsakaninka da shi. Mu ma 'yan aljanna, don jin daɗi, in mun shiga aljanna sai mu kira ta da gado. Ko me za mu ci? Eh? 'Yan aljanna za su kira aljanna da gado, su ce me? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Wa awrathana al-ardha ay ardul janna kenan. Allah ya gadar mana da aljanna. Ma'ana, ala ayi halin ana nuna aljannan gado ne. In ma dai an baka kyauta, Allah ya baka ne. In ma a'a, kayi wani dan aiki ne aka baka, ko baka yi komi ba, duk aikin da muka yi nan ba shi zai samu aljanna ba. Ko ba wanda zai sa aikin sai samu aljanna. Amma dai mafi rinjayen al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna hadhihi ummatukum ummatun marhuma, al'umma ce da za a mata rahama, azabanta a duniya ne. Mu mafi rinjayen al'umman Annabi Muhammadu za a mata azaba a duniya. Wani yara kangararru, wani muguwar mata, wata mugun miji, wasu mugayen shugabanni, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza, wani talauci, wani rashin lafiya, wani karyewan jari, wani rikici, wani kaza, shikenan azabar ta kare, an gama. In ya je lahira sai a ce a shiga aljanna cikin lafiya. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Wa nudu an wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ma'ana an gadar muku saboda abin da kuka kasance kuna yi na aiki kenan. Ko ba za a shiga aljanna ba sai an fafata aiki. Ba yanda za a yi kai mutum wa'azi ya ce a mutum ya abin da ya ga dama, aljanna ba na mai rabo ba ne. Aljanna tabbas na mai rabo ne, amma kaga mutum yana faɗin haka, shi bai da rabon ne. Tabbas aljanna na mai rabo ne, amma in kana faɗin haka baka da rabo ne. Allah ka sauwake.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
To, ma'ana in an shiga aljanna, kaga ainan kawai an faɗi siffan aljannan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wata mata tana addu'a, Allah ka bani aljanna, ka ban gadon aljanna, fulon aljanna, kujerun aljanna. Yace dakata, in Allah ya baki aljanna ya baki da duk abin da ke ciki. Ko Allah zai baka aljanna ne shikenan a ce ba gado, bayan ya ce fiha sururun marfu'a. Allah zai baka aljanna ne ba kaza ba kaza? Kai dai roki aljanna, in ka samu ka samu duk komai a ciki. To sai Allah ya ce bayan sun shiga aljannan nan, lakum fiha fakihatun kasira, kuna da kayan marmari mai yawa, minha ta'kulun, daga wannan kayan marmari kuke ci. Ma'ana wannan yake ƙara rusa mana magana masu cewa in mutum ya ji kwaɗayin abu aljanna sai ya ji ya ƙoshi. To gashi Allah ya ce kuna ci, ai ka ɗau abu ka ci shine gaskiyar lamari ko? To abin da zai baka mamaki, sai Allah ya yi magana a gidan aljanna sai ce muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Suna kishin gida a gidan aljanna, yad'una fiha, suna kira a gidan aljanna, suna kiran su waye? Wildanun mukalladuna. Su kawo musu me? Bi fakihatin kasira, ku kawo kayan marmari da yawa. Sai Allah ya ce wa sharab, da kuma abun sha na giya da ruwa da waye da waye da waye duk a kawo. Wanda kaji yana buƙatar ruwa, yana buƙatar 'ya'yan itace, kamar ya ƙoshi kenan ko? Abin da ka fi damuwa da shi ka gama da shi. Shi sa Annabi Ibrahim da ya zo ya mutanen Makka addu'a, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'a inda baitika almuharram rabbana liyaqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim qala warzuqhum min ath-thamarat. Bai ce abinci ba, ce warzuqhum min ath-thamarat, Allah ka ba su 'ya'yan itace. Me yasa ya ka ce to ina abinci? Ka ce a'a, in ka ga mutum yana neman apple koshi yayi, yana neman ayaba koshi yayi, yana neman kankana ya koshi ne, yana neman kaza koshi yayi, ya ɓoye wannan din ne sai aka kawo wannan. Me yasa Annabi Ibrahim ya sake musu addu'a, Allah ka musu albarka cikin ruwa da nama, ko cikin ruwa da nama da dibino.
Abin da zai baka mamaki, har ka je Makka ka dawo ko Madina, in kai wasa ba za ka ga kaza guda ɗaya da ranta tana yawo ba. Amma kuma kullum za ku gamu a plate. Sai ka dawo gida kuma wani lokacin sai ka ɗaga ƙafa ka taka birki kaza ta wuce, amma sai a yi sati ba ku haɗu da ita a plate ba. Ka san abin da ban mamaki yake? Kana ganinta, kana jin kukanta, ba kwa gamuwa. Can kuma ba ka ganinta kuma kuna gamuwa. Wani da ya suka aka haife shi a Makka, yaro ya jima, da ya dawo Najeriya sai ya ga kaza, sai ya kira baban sai ya ce, "Ya abati, addajajatu tamshi." Ce, "Baba, ga kaza tana tafiya." Shi bai taba sanin kaza tana tafiya ba. Kawai shi abin da ya sani, ya santa a fili da ɗauka ya yaga. Wani babu mamaki jama'a ciki? To ga kaji nan ba a ganin su. Yanzu mutum sai ya yi sati bai ci kaza guda ba shi kadai. A'a, to kaji wani ce shekara, ya ce in ka ganka ka ci nama ka ƙoshi sai laiha ta zo. Ko daga nan kuma sai in damuna ta yi, wake ya nuna, ka kamo katon damu. Eh, shi kenan. Amma kuma duk inda kai ba ga shana sai da naman ba. Najeriya kenan, ga arziki ga wahala, haka take. Ya ga mutum ya ga balangu, ya kalla ya kalla sai ya wuce. Yana so bai da sisi, shi kawai balangu ba bashi zai yi ba. Ya zagaya yana ji yana kallo, haka zai wuce. To amma su Annabi Ibrahim ya musu addu'a. Ruwa, ka je ka ga rijiya, ina ga rijiyar? Amma kullum akwai ruwa. Ku kuma ga kogi, ga rijiya, ga bohol, ga ruwan kaza, kuma wata wani sai ga yana alola da fiya wata. Wani jiya sai da ya mun tambaya cewa shi ya tashi duk gidansu ba ruwan alola, yau me hukuncin yayi temama? Na ga ko a nan nema ko a ta waya she turo mun, me hukuncin yayi temama ya kiyamul laili? Duk ruwan da muke da shi ɗin nan, gashi a ƙasa, gashi a kogi, wataran babu. Amma duk barnar ruwanka a Saudiya, ko ina duwatsu ne, ba ruwan, ga ruwan. Addu'a kenan. Addu'a babban abu ne fa. Yace kuma Allah ka sanya musu albarka akan nama. Mutum ya je Makka ya bai ci nama ba, a da wasiki. Mun gane? Wanda ya wata ɗaya bai ci nama ba, in ji Ibn al-Qayyim, sa'a khuluquhu, sai yayi muguwar ɗabi'a, sai ɗabi'arsa ta canza. In kai wasa ya cije ka kuma sai psychiatric za a kai ka. Mun gane? Saboda ya ce cin nama, ya ce mai hankali kare rabu da abu guda huɗu: yin tafiyan kafa ya dan motsa jiki. Yace bayan wata 3 yayi amai ko ya kwakwalo, zai fidda cuta a cikinsa. Kar yayi kwana 1, 2, 3, 4 bai ci nama ba. Kar yayi kwana 1, 2, 3, 4 bai kusanci iyali ba in yana da shi. Kai mara iyali sai dai ka je ka ga uwar duhu. Mun gane? Yace wa'annan in mutum yayi su to ya rabu da likita. Yasa su masanan suka ce kuɗi ana kai shi ɗayan biyu ne, ko akwai shi kemis ko a kai shi kicin. Duk wanda yake kai kuɗinsa kicin to zai kai shi kemis. Kuma haka ne, kana da kuɗi baka kai shi kicin ba, ko baka ci mai kyau ba, baka sha mai kyau ba, baka samu 'ya'yan itace ba, baka ci ganyayyaki ba, kana ta tarawa ko, to ran da suka taru zaka ɗebi kuɗin ka kai shi kemis, a zuba ma allurai, a huhuda ka, a baka magani. Ba baka jin gari ba. Gani in Allah ya hore mutum, ai da yawa magunguna suna cikin abincinmu ne, kuma haka cututtuka suna cikin wasu abubuwan da muke ci. An fahimci wannan jama'a? To shine sai Allah ya ce muttaki'ina fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Ma'ana yan aljanna kaga nan ma Allah ya ambaci suna da 'ya'yan itace da yawa. To amma da aka sake motsawa a wani waje, saboda kar a yi tunanin akwai abun tsoro, sai Allah ya ce yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin. Suna cewa a kawo musu kowane irin abun da ka sani na kayan marmari, amma suna cikin aminci. Ma'ana duk abin da za ka samu na ci da sha, in ba aminci ba a huta ba. An gane? To bayan wannan sai Allah ya ce a'a, ashe duk abin da za a baka ka ci, in aka ci mutuncinka ya zama banza. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yan duk abin da za a baka na jin daɗin rayuwa, kana gama aka ce kwaɗayayyen banza, wawa, ina wannan abun yake? To sai Allah ya ce fawakihu, za mu ba su kayan marmari, wahum mukramuna, muna girmama su.
Jama'a, ba jin daɗi ya zo ba? Yad'una fiha bi kulli fakihatin kasiratin wa sharab. Yad'una fiha bi kulli fakihatin ay muttaki'ina can ne. Yad'una fiha bi kulli fakihatin abiri fawakihu wa hum mukramuna. Za a ba su 'ya'yan itacen nan, Allah ya ce ana girmama su. To sai wanda ake so za a ba su? A'a, ba sai wanda ake so za a ba su ba. Allah ya ce me? Ya ce wa fakihatin ko wa fakihatin mimma yatakhayyarun, ‘ya'yan itace irin wanda suka zaɓa. Wani yana son apple, wani yana son mangoro, wani yana son kaza, wani yana kaza. Allah ya ce mimma yatakhayyarun. Sai Allah ya ce in sun gama, wa lahmi tayrin mimma yashtahu, za su ci naman tsuntsaye irin wanda suke sha'awa. Na ga wani malami ya yi rubutu mai tsayi, ce me yasa Ƙur'ani ya dinga gabatar da kayan marmari kafin nama? Ya ce saɓanin yadda mutane suka saba, sai sun ci nama su ci kayan marmari. Sai aka gano a ilmance da kimiyyance da likitance, shi cin kayan marmari ake fara yi kafin a ci nama, ƙarin lafiya ne da ƙarin kuzari da ba da wata kariya. Ba naman ake fara ci a ci kayan marmarin ba. Ina fata mun gane. Isa Allah ya ce wa lahmi tayrin mimma yashahun. Bayan sun ci wannan, idan an gama wannan, an ci kayan marmari, an ci nama, sai Allah ya ce wa hurun in, sai a shiga ɗaki a sha shagali da hurun in. Ba shi kenan lahira ba daɗi ya ƙare a duniyar nan ba? Ka ci ka sha kuma ka ci wajen iyali, ba shi kenan ba? Wa hurun in ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar lu'lu'u da aka ɓoye. Duk wannan jaza'an bima kanu ya amalu. To wani zai ce to an ce mimma ya takhayyaruna, abin da suke zaɓa na 'ya'yan itace. To ai duk da Allah ya ce da yawa, komin yawan abun ana ɗauka ba zai kare ba. Sai Allah ce wa fakihatin kasira la maqtu'atin wala mamnu'a. Yace 'ya'yan itacen suna da yawa, la maqtu'atin, baya karewa. Kada wani ya ce to ai da yawan zai kare kullum ina ce. Allah ya ce a baya karewa. Ce to kan na zo a ce ba ɗazu ka ci ba kwaɗayayye. Allah ya ce wala mamnu'a, ba a hana su. Jama'a, daɗi ya kare kenan. La maqtu'atin wala mamnu'a. Amma duk yanda kai a nan duniya, wata ran za a ce maka ya kare ko a hana ka. Wata walima aka je, wani ya jima bai ci karo da jalof ba, aka zuba masa plate ɗaya ya cinye. Ya sake migo ya ce malam ƙara mun. Sai mutumin ya kalle shi sai ya ƙara mar, ya cinye. Ce malam akwai jalof ɗin na ƙaro mu. Sai mutum ya kalle shi sosai fiye da na da, ya girgiza kai sai ya ƙara mar. Ya ƙara miƙo mar, sai ya miƙe ya ce jama'a ku zo ku ga wani mutum. Ya ce malam za ka tona mun asiri ne? Ya ce wala dole na tona ma asiri, yanzu plate uku na baka. Kun gane ko? To kaga ana neman a hana shi ne, amma lahira ba a hanawa. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, da ya yi aure walima ya gayyaci mutane, aka baje girki, sai ya miƙe ya ce man ya akul kasiran ya akuzu malan kasiran. Duk wanda ya ci abinci da yawa zan fi bashi kuɗi da yawa. Gwargwadon abin da ka ci gwargwadon kuɗinka. Wani ya ce ina ma da ni ne. Na gane ko? Gwargwadon abin da ka ci gwargwadon kuɗinka. In ka ci kaɗan ka samu kuɗi kaɗan, in ka ɗiba da yawa amu da yawa. Isa ba shari'a ta ce kar ka ci abinci da yawa ba? An ce ka raba cikinka uku, ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya ka huta. Ba kullum ba ne. In rana na musamman ne ya halatta kai nak. Ka gane ko? A gayyace ka, wani mai arziki ya gayyace ka shan ruwa, ya dama ma lissafi. Ka sa akwai masu dama mutum lissafi. Ya mutum zo ya kiɗi maka. Wani mutumin Legas ce mu a Ramadan fa ya biyo gidan wani abokin sama mai hali ne. Ya ce malam wane, dan wataƙila yana sauraron yana bibiyan mu, kar ba sai na kira suna ba, malam ka gane dai labarin da ka bani ne. Ce malam wane, da me kake a sahur? Ya ce ka ya wuce da tuwo ne. Ce ni duk da abin da kuke, sai ya ce a mu gidan nan ba ma suhur. Har yara ya ce ba sa suhur. Ya ce to gaskiya shi kan yana yi da tuwo ne. Ko shinkafa aka masa tuwo. To lokacin da daddare za su yi, mun gama hira da alhajin zai tabo, ya ce sai aka kawo masa kula. Ce wallahi da ya buɗe har baki Suna ce masa salamun alaikum tibtum. Nama ne kawai na kaji. Sai wani yaro ya sake shigowa da wani plate, ya ga manya-manyan kifaye ne an yi farfesunsu. Ya buɗe shi sai ya rufe. Kowane ɗaya bai isa ya ci rabinsa ba. Sai can ya ga wani yaro ya sake shigowa da wani kula fa. Sai ya ga nan kuma kayan ciki ne kawai zalla. Sai ya ga an kawo masa faro kawai, wannan katon guda ne aka zo aka ajiye mar. Ya taba wannan, ya taba wannan. To shikenan, da asuba ta yi, sai alhajin ya kawo masa wannan tuwon. Sai ya ce, "Alhaji, ba zan ci tuwo ba." Ya ce, "Malam, kai kace ba kana cin tuwo." Ya ce, "Wallahi ba zan ci ba." Ashe kenan ya gane, ashe daman ba sa sura hele. Ya ce, "Alhaji, ba za ku yi suhur ba." Ka gane ko? To ashe dan adam yana da bukatan duk abin da zai kare, amma duk abin da dan adam ya ci ba shi kenan wata zai kare ba. To Allah Ubangiji ya taimake mu. To shi sa Allah nan ya ce lakum fiha fakihatun kasira, kuna da kayan marmari mai yawan gaske. Sai aka ce fakiha domin ba za a tsaya irgoma ba, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, Qur'ani sai ya cika. Amma duk abin da kake iya tunawa, to in ka je gidan aljanna za ka same shi. Minha ta'kulun, daga ciki kuke ci. Malamai suka ce dan aljanna in yana zaune a gidan aljanna zai ji an taba shi. Idan aka taba shi, in ya juyo ya ce, "Waye wannan?" Sai ga wata mata ce, sai ta ce, "Ana minal mazid, ni ne ƙarin da Allah ya faɗa, lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid." Can ya ji wata mata sake taba shi, in ya sake waiwayowa nan kuma ya ce, "Ke kuma waye?" Ta ce, "Ni kuma ni ne qurratu a'yun," ma'ana sanyin ido kenan, sanyin ido. Allah Ubangiji ya ba mu aljanna da rahamarsa. To baka makara ba ko? Ta mu je.
Alhamdulillah, muna sauraron suna Qur'ani mai kuma daga bakin Hafiz Babu Abdullahi tare da karama sa Ahmad Sina, Allah saka da alkhairi. To jama'a dai gashi azumi yana ban kwana. Kuma mun tunkaro daren Lailatul Qadr, za ka taimaka, taimaka fi sabilillah.
Ai mun same shi ma Lailatul Qadr kan Allah yadda.
Allah ya sa mutu.
Kafin da
Madalla. A taimaka ya gaji zaga cikin da waje suka fi taimako.
Allah saka da alheri. To na'am, mu je malam.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
To jama'a, kun ga Qur'ani kenan. Yanzu ba an gama da muna ta dariya ba, muna jin daɗi. Idan ana labarin aljanna, in ka ɗan rufe ido sai ka ga kaman za ka buɗe ka ganka ga hurul ini, da wanda za ka shiga in ta kalle ka za ta yi waƙa. A gidan aljanna za a yi waƙa. Ba nan an hana ka jin waƙa ba? To amma tabaibayi ne. Amma ya tabbata bayan an yi tashin alkiyama, 'yan aljanna sun shiga aljanna, za a je wajen wani bakin ƙorama, ga fulawi irin na 'yan aljanna, ga matan hurul ini, an kafa tanti. Ka gane ko? Annabawa suna kan mambari, sauran mumine bayan Allah malamai suna kan kujeru, sauran 'yan aljanna salihai suna kishingiɗe a fululluka. To a nan ne matan hurul ini za su yi waƙa da sautin da ba a taɓa jinsa ba. Ba wai kwamfuta ne ta tace sautin ba, sauti ne tacacce. In suka zuge waƙa, ba kana tunanin shegwa ne ba, sai ka ga kawai yana kaɗawa. Ce akramaka Allah da ku, ya ce nan ne ba komai, insha Allahu ta'ala. Saboda shi ɗan adam duk abun da aka kange shi a duniyan nan, to a lahira sai an bar shi yayi. Ba an hana ka shan giya ba, zo za ka sha a can. Ba an hana ka wiwi ba, za ka busa ta. Ba an hana ka niganci ba, an hana ka sa kaya kaza, kaya kaza, za ka duk abun da mutum aka hana shi a nan duniya, to a can sai a bashi dama yayi. Shi kuma wannan da ya cashe, sai a hana shi, a ci gaba da azabtar da shi. To janibin Qur'ani kenan, in ya gama da abu sai ya kawo ɗaya gefe. Da haka an gama da gefen aljanna, Allah ka samu a ciki, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna ta Firdausi da rahamarka. Ɗaya gefen, Allah ka tsare mu. Innal mujrimina, Allah ya ce lalle mujrimai. In an ce almujrimu shine mai laifi, wanda ya samu shamaki tsakaninsa da Allah. Mujrimi kalma ce ta laifi, yana iya ɗaukan ƙarami, yana iya ɗaukan babba. Duk da cewa ƙaramin laifi ana iya ce masa jinaya, mana da irin ƙanƙananin laifi. Amma mujrimu ana ɗaukan babban laifi, saboda mafi rinjayen su akan siffanta su da 'yan wuta. Yu'raful mujrimuna bisimahum Fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Kaga an yi maganan yan wuta ne. Shi yasa ba a son mutum ya dinga kiran wani da mujrimi, saboda kaman siyaki ne na siffan yan wuta. Ina fatan mun fahimta. Wani balaraben kauye, kun san Larabawa suna fahimtar Qur'ani haka da yaren su kawai. To shi balaraben kauye, wani da ya zo ya bi sallah, limami ya kamo Suratul Baqara sai da ya kai ta ƙarshe. Kaga wajen izu 5 ko, kaga an sha ya aiko. Da ya je wani masallaci zai yi sallah, yana ana ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ji liman ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sai ya ce in Suratul Baqara walla kaifa bi suratul fil. Ya ce Suratul Baqara ma na ga wuyan da ya ba mu wancan limami, ya wanda ya kamo surar giwa. Sai ya ja takalman sa ya fita. Kaga fahimtar da kayi, tunda wancan surar saniya ya ji wuyan da aka ta, to Suratul Fili fa ya za a kare? To shi wani da ya zo ya shiga masallaci, wai sunansa Mujrim, yana shigowa masallaci ya yi kabbara, sai ya ji liman ya ce alam nuhlikil awwalin. Daman yana sahun farko ne, mana Allah ya ce ashe ban halakar da na farko ba. Sai ya ce malam daga shigowa na, sai ya ja ta babbaya, sai ya koma can sahun ƙarshe. Sai ya ji liman ya ce summa nutbi'uhumul akhirin, sai na biyo da na ƙarshe. Ya ce a na da nan ma ba za ka bar ni ba. Sai ya dako sufa ya shigo sahun tsakiya. Sai liman ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Ya ce daman suna na kace so ka kira, ka kira ka huta. Sunansa Mujrim. Ka gane ko? Kaga kawai dace aka yi kenan. Ana iya yin abu a dace sai mutum ya ga kaman da shi kake, amma kuma dace ne kawai aka yi. Muna tafsirin mata da Allah ya ban wata gaba na samu akan daidai. To shikenan ya Allah ya sa na yi wa'azi da wannan gaba. Munasaba ya kawo, na ce ke da ke dab da zan kira sunanku, na kusan kira sunanku. Na san tun da azumin nan ya kama kun yi faɗa, mijinku ya yi ya sulhunta ku, ba kwa magana. To kusan na sani, ko ku je ku gyara ko kuma umar magana ba zai muku kayan sallah ba, ko mu ci gaba da addu'a a kanku. Ka gane ko? Ni ban san su ba, kuma ban san an yi hakan ba. Wa'azi kawai hikima ce. An kusa gama tafsiri sai aka turo wata takarda. Gafarta malam, faɗan da kayin dai ni da wancan mun shirya. Jiya ma baban su Amir din ya kawo mana kayan sallah mu, mun gode. Nace ai ba ku san ni ba ne. Nace ba ku san ni ba ne. Ai sa'a ma ko kai ko ni ban san su waye ba ne. Ban ma san ya aka yi ba, amma kaga gaba aka samu aka karya. Nace kaɗan ma ko gani in dai ni ne. Wala suka ce Allah ya ce baki wasu sun shirya, jiya ya kawo musu kayan sallah. Ba shi kenan ba jama'a? To kaga wa'azi yana da kyau. Akwai abin da kawai za ka faɗa, ka faɗe shi lillahi, sai kuma Allah ya taimake ka sai ya je yi amfani. Kaga shi wancan Allah ya rufa masa asiri, an sasanta cikin sauƙi. Muka je Dolli, Sheikh Hamza ya tura mu mu yi wa'azi. Aka ce to yanzu kafin mu yi wa'azi za a tara mata a musu wa'azi ko da na minti 30. Kai wa'azi sai Allah ya ga dama ya sa wa'azin karbuwa. Gama wa'azi sai ga wani dattijo ya zo ya rungume ni, ya yi kabbara sun fi 10. Me ya sa oho? Kai, sai an ƙara tafiya sai ya sake kabbara. Me ya sa oho? Ana cikin wa'azi fa an je masallaci maza mai tashi ya kabbara. Shi wa bai taɓa jin wa'azi irin wannan ba, kamar yadda ya faɗa kenan. Ashe akwai wani dalili ne. Matansa huɗu, wannan ta kalli yamma, wannan ta kalli gabar, wannan ta kalli arewa, wannan ta kalli kudu, shi kuma yana tsakiya. An yi, an yi abu yaƙi. Da Allah ya ga dama da iyawarsa aka musu wa'azi, duk sai wa'azin ya shiga zuciyarsu a cikin minti 30, kuma ba tare da mun san ma suna wani rigima ba. Kafin ya koma gida kowace tana tsaye a bakin ɗakin ta, ka shigo ka yafe mu, mun shirya mun haɗa kai. To shine yake kabbara, kaga dole ya kabbara. Ina fata mun gane. To shi wa'azi dace ne. Idan Allah ya taimake ka kai wa'azin akan daidai kuma kai fi sabilillahi, wallahi sai yayi nasarar da baka taba zata zai yi ba. Allah ubangiji ka datar da mu. To innal mujrimina, lalle mujrimai masu sabon Allah, fi azabi jahannama, suna cikin azabar jahannama, khaliduna, za su dawwama har abada. Kai, Wannan masifa ta kai inda ta kai. Wutar jahannama, Allah ka shiga tsakaninmu da ita, Allah ka tsare mu da ita. To gashi mun fara ta kuma za mu tsaya haka, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu aljanna, ba dan iyayenmu ba, ba dan ikon mu ba, dan ƙarfin mu ba, dan rahamarka Allah ka tausaya mana. Za mu ajiye anan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.
Allah saka da alkhairi. Mun saurari suna Qur'ani mai girma daga bakin Hafiz Baban Gidan Abdullahi ta kara masa Hafiz Ahmad Ahmad Sidan, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ga tambaya kamar haka da tambaya ta: Assalamu alaikum malam. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya kara albarka tare da alarama. Allah ya kara imani, Allah ya jima yabawa.
Amin.
Tambayar na farko yana cewa malam, mutum ne ya yi alwala ta sallar janaza. Ya sallaci wannan janaza din, ya raka wannan gawa zuwa makabarta. Ya dawo kuma sai ga magariba, ya zai iya sallah da wannan alwala din?
Ra'ayin jumhurin malamai zai yi lafiya kalau, alola zai yi sallah da ita. Wannan shine ma'ayin jumhurin malamai.
Sai tambayar sa na biyu ko kuma roƙon addu'a yake ce: malam, ina roƙon ka taimaka min da addu'a tare da sauran al'umma musulmi. Ya ce ya fara gina gida, yanzu tsawon shekara 3 yana fama, yana roƙon al'umma a taimaka masa da addu'a wannan ƙarshen shekara ya samu shiga gidan.
Allah ya sa kafin ƙarshen shekaran ka shiga. Allah ya maka gamdakatar, Allah ya kawo ma buɗi ta inda baka tsammani. In kasuwa kake, Allah ya buɗe ma hanyoyi tun ana cefane ya fi ƙarfin cefane, ana sayan nama ya wuce nama, a sayi abun hawa ya wuce abun hawa. Kaga gini ba ya kare ba da yardar Allah, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Don ma wanda bai da gida shi ma Allah ya bashi, wanda yake shi ma ginin Allah ya taimake shi.
Sannan haka makallawa ko da ya ce a taimaka masa da addu'a, yana da mugun makoci ya sa shi a gaba. Wannan makocin Allah ya sa ya daina su daidaita.
Amin. Kun ga shi sa Larabawa suke cewa aljaru qabla dar, ka san da wa za ka zauna kafin ka nemi wajen zama. Wanda makwabci mugu hatsari ne. Isa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a bayyana mummunan aiki sai wanda aka zalunta. Shine abun da aka zalunta din mutum biyu ne, ko wanda ya zo bakunta gidan mutum yana da ikon ya sauke shi ya ki saukansa. Ya halatta ka ce ai mutumin da ba mutumin kirki bane, bakunta na zo bai sauke ni ba. Ko kuma mugun makwabci. Wani yana cutar da makwabcinsa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kun duba Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan aya, Abu Hurairah ya kawo wannan hadisi. Da aka ce ya ɗauki kayansa ya zuba a rana, kowa ya zo ya wani haka, ya ce makwabcina ne yake cutar da ni. Sai ya ce Allah ya tsine wa makwabcinka. Makwabcin aka ce masa to kowa ya wuce tsine ma yake, ya zo ya bada haƙuri ya ɗauki kayan ya mayar. Shine la yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Da aka cutar da makwabci hatsari ne. Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya daina, Allah ya daidaita tsakaninku. Na'am. Kafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.